Mahalarta wannan majalisi, wanda shine alkatib na kwamitin masu sauraron karatu, shine Malam Bello Mu'azu, wanda Allah ya karɓi rayuwar iyalinsa bayan haihuwanta da 'yan kwanaki. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya mata rahama, Allah kuma ya bashi haƙurin wannan rashi, ya kuma bashi yadda zai samu mafita akan wannan matsala ɗin a rayuwa, domin irin wannan rasuwa da ya faru da shi rasuwa ne wanda yake mai matsayin cin ɗaga hankali, yana sa mutum a cikin damuwa, wani ma yakan zama ya taɓa masa ƙwaƙwalwa. To lallai abin a tausaya masa ne a bisa wannan yanayi ta hanyar bashi shawarwari da rarrashi. Allah maɗaukakin sarki ya ba da ikon cin waɗannan jarabawa da shi da sauran 'yan uwa da aka yi musu waɗannan rashe-rashe baki ɗaya. Na'am. Mun tsaya a inda malam ya kammala gaba na muƙaddima, ya cike da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya ce amma ba'd, amma bayan haka. Fa inna dinal islam, malam ya ce lallai addinin musulunci ya tadammanu thalathatu umurin, yana kunshe da al'amura guda uku. Addinin musulunci yana kunshe da ababe guda uku. Waɗansu al'amura guda uku su ne addinin musulunci yake ɗauke da su. Kenan duk abin da za ka yi a rayuwa ta fuskan addini da mu'amala da koma menene, to a ƙarƙashin cikin abubuwan nan guda uku zai gudana. Hiya, waɗannan al'amura guda uku, malam ya ce su ne al'aqida. Abu na farko ita ce aƙida. In aka ce aƙida, shine abin da mutum yake ƙudurtawa a zuciyarsa, wanda a kansa yake, kuma shine manufarsa. Ina fata an fahimta. Shi ake kira aƙida. Shi yasa kuma wannan aƙida, abin da ake nufi da ƙudurtawan shine dangane da addinin da kake yi da manufarka da kuma sauke haƙƙi mafi girma da ya rataye a kanka. Shi yasa da mu gan ana magana akan tauhidi, zaka ji ana kiran aƙida. Ina fata an fahimta. Shine abin da mutum zai ƙudurta a zuciyarsa dangane da Allah jalla wa ala, da kuma abubuwan da Allah madaukakin sarki yayi magana a kansu ya ba su matsayi, shine manzanninsa, littafinsa, mala'iku matsayi na musamman kamar sahabbai. Ina fata an fahimta. Da abubuwa na shari'a da Allah ya shar'anta, waɗannan su ne ƙuduri a kansu, shine ake kira da suna aƙida. Ina fata an fahimta. Shi yasa wani haka ji dan an samu bambanci, ƙungiyansa daban, ƙungiyanka daban, ƙungiyan wancan daban, ya ce wai aƙidar mu ba ɗaya ba. Ayin dai aƙida ta zama daban, to ai addinin ma ba ɗaya ake ba kenan. Ina fata an fahimta. Ƙudurin ya zama ba ɗaya ba kenan, kuna rayuwa a addini ba bambanta kenan. Kuma ƙarshe in ka tambaye shi zai nuna maka eh, ya yarda Allah ɗaya ne, ya yarda da samuwar Allah, Allah ɗaya ne, shine kuma abin bauta, ba wani abin tarayya tare da shi. Zai tabbatar, zai faɗa maka cewa ya yarda da manzannin Allah, ya yarda da Alƙur'ani, ya yarda da kaza, kuma ya ce aqidan ku ba ɗaya ba. To wani irin rashin hankali ne wannan? In ka ji mutum yana irin wannan furucin, bai san me aqida ba, bai san me ake nufi da aqida a addini ba. Ina fata an fahimta. To abu na farko shine aqida, abinda mutum ya ƙudurta, dai ƙudurta a cikin zuciyansa na menene manufarsa da mahalicci ya tsara wa halittunsa su rayu a kai, ita ce shari'a. Shi yasa saba ma wannan ne yake jawo mutum uquba. Ina fata an fahimta. Shi yasa in ana maganar shari'a, da a duba meye zamantakewanka da iyalinka. Kiyaye haƙƙin zamantakewa sunansa shari'a. Saba ma wannan sunansa me? Saba wa shari'a. Zamantakewanka da maƙwabcinka, zamantakewanka da ƴan uwanka, yadda kake a harkan saye da sayarwanka, ƙa'idojin da kake tafiya akai, waɗannan duk su ne ake kiransu da suna me? Shari'a. Ina fata an fahimta. Sannan sai na uku, Na ƙarshe shine al-akhlaq, ɗabi'u. Ɗabi'u da mutum yake rayuwa a kansu, wanda su ɗabi'u su suke sa wa ɗan adam ƙima a cikin wanda yake rayuwa da su, kuma su suke sa shi ya zama bai da ƙima a wajensu. Ina fata an gane. In aka yi magana akan ɗabi'u, ya shafi yadda ɗan adam yake tafiya, yadda yake maganganu, yadda yake sa tufafi, yadda yake kaza, yadda yake kaza da makamantansu. Ina fata an gane. Malam ya ce wa takhtassul akhlaq bi annaha qasimun mushtarikun bayna uqala'il bashar. Su wa'annan akhlaq, ɗabi'u kenan, halaye, suna keɓantuwa da cewa su ɗin nan wasu abubuwa ne, adadi ne wanda yake rababbe, wanda abu ne wanda yake a rababbe, amma kuma wanda aka yi tarayya a kansa tsakanin masu hankali, su ne uqala'ul bashar, masu hankali cikin mutane. Bi ana masu hankali cikin mutane sun keɓantu da yin tarayya, amma cikin tarayyan kowa da kasonsa a ɓangaren ɗabi'a. Mutum ne mai hankali, amma za ka ga a ɗabi'u, inda a ce kai a matsayinka na ɗan adam da a ce ka yi hukunci a tsakaninsu, in aka ce me da ka ce akan wannan, da ka ce a wannan mutum ne mai hankali, kuma wajen iya zamantakewa da mutane, in makin za a bashi, za a iya bashi kashi 60 cikin 100. Wannan da aka iya cewa mutum ne mai hankali, amma an da a bashi makin a tsaye ne zamantakewansa da mutane, zai iya samun kashi 70 cikin 100. Ina fata an fahimta. Wani zai samu kaza. Kaga dukansu masu hankali ne, sun yi tarayya akan wannan keɓantaccen al'amari, sun keɓanta da wannan kaso, amma kuma kowa da irin adadin da zai iya samu. Ina fata an fahimta. Saboda wani ya ɗara mu wani. La yaqa'u fiha ikhtilafun. Malam ya ce su waɗannan ɗabi'u saɓani baya faɗawa a cikin su, domin ba wani hukunci ba ne na mas'ala ta fiqhu, balle a ce akwai a mas'ala ce wacce take haka take tun asalinta. Yanzu misali ka ɗauki gaskiya, tun da Allah ya halicci duniya gaskiya ɗabi'a ce kyakkyawa. Ƙarya kuma fa, akwai saɓani akan wannan? Ba wani saɓani akai. Girman kai, jiji da kai, taƙama, zunɗe, duk waɗannan akwai wani lokacin da aka taɓa ji a tarihi an taɓa cewa irin waɗannan in aka yi wa mutum baya ran shi ba zai ɓaci ba? Tun asalin duniya haka suke, kuma babu saɓani a kansu cewa yin su ba daidai ba ne, rashin ɗabi'a ne, rashin tarbiyya ne, rashin kyakkyawan mu'amala ne. Sannan malam ya ce wala ta taghayyaru afkaruha al-asaliya. Sannan tunani a kansu tun asali baya canzawa. Wala ta tabaddalu wala ta tatawwar, kamar yadda ba ta canzawa shine a misanya ta da wata. Tuntunin duniya girman kai mummunan ɗabi'a ne, ba a taɓa canja cewa aka ce ga lokacin da yin girman kai abu ne mai kyau ba. Tuntunin duniya alfahari mummunan ɗabi'a ce, ba a taɓa samun lokacin da aka ce alfahari abu ne mai kyau ba, da haka baya canzawa, kamar yadda kuma ba a canja masa mataki. A'a, tuntunin shi haka matsayinsa yake. Sunan girman kai girman kai, ba maganan ƙaramin girman kai da babban girman kai da kaza da kaza, a ce wai a'a da girman kai ga matsayinsa yanzu an ƙara masa matsayi ko ga an rage masa. A'a, tuntuna haka suke. Su ba abubuwa ba ne wanda suke iya zama mataki mataki, a abu guda ne. Malam ya ce wa alaqatul insani ma'a ghairihi, alaƙar mutum tare da waninsa, qa'imatun ala makarimul akhlaq, aba ce wacce take tsaye akan ɗabi'u na girma.
Alaƙa tsakanin kowaye, da kai da iyayenka, da kai da matanka, da kai da 'ya'yanka, da kai da abokinka, da kai da makwabcinka, da kai da wane, da koma wane ne. Makarimul akhlaq, ɗabi'u waɗanda suke na girma. Wala taktasiru ala ada'il abdi lil ibadat. Alaƙan da ke tsakanin mutane ba ta tsayuwa ta taƙaita kawai a ce akan bawa yana sauke haƙoƙin ibada. Don misali, kai ka zama mutum mai kiyaye sallah, amma ka iya ka ƙware a ha'inci, ga girman kai, ga ƙarya, ga yaudara. Wannan sai ta sa ni in riƙa ganin ka a matsayin mutum mai girma, mai mutunci? Ba zai taɓa yiwuwa ba, duk sallanka, duk yawan azuminka. Don haka in ana magana akan akhlaq, to yadda take sanya alaƙa tsakanin mutane, ba wai ana duba wani mai ibada ne kuma marar ibada ba. A'a, yanayin yadda yake mu'amalantar mutane shi yake sa masa ya zama mutum mai wanda yake ɗabi'u na girma, kuma shi ke kyautata alaƙa tsakaninsu. Malam ya ce wala na'am, fa inna salata was siyama wal hajja wa ghairiha, domin lallai sallah da azumi da aikin hajji da wasu su cikin nau'ikan ayyuka na ibada, tufidul mu'addi laha wahdahu duna ghairi, kawai tana amfanar da wanda yake yi ne shi kaɗinsa ba tare da wani shi ba. Yanzu idan na zo na yi sallah, akwai wani wanda zai amfana da sallah na? Ni kaɗai ne da Allah zai ba wa ladan sallah na. Idan na yi azumi, azumin da wanda zai amfana an ba ni ba? Idan mutum ya je aikin hajji, akwai wanda zai amfana da aikin hajjinsa? Shi kaɗai ne kawai zai amfana da shi. Amma idan mutum ya zamo mai kyauta, yana daga cikin ɗabi'un girma yin mai kyauta. Kyautan da mutum zai bayar, shi zai amfana shi kaɗai? Shi zai amfana da samun lada, wanda aka bashi kuma zai amfana ta hanyar mai ya samu abin da zai biya bukatansa. Ina fata an gane. Idan mutum ya kiyaye amana, shi kaɗai zai amfana da kiyaye amana? Shi zai amfana, zai samu ladan ya kiyaye amana, sannan kuma zai samu ladan ya taimaki wanda ya bashi amanan, ya kiyaye masa, bai ci masa amana. Ina fata an fahimta. To don haka sai wannan yake nuna ashe halayya ga ɗan adam, ya zamo ya riƙe halayya na girma da girmamawa, to ba ƙaramar fa'ida take jawo masa a cikin al'umma ba. Malam ya ce wal akhlaqu unwanul islam, su ɗabi'u na mutane kamar alama ce, unwan shine alama na musulunci. Kenan daga cikin abubuwan da ake gane alaman musulmi kuma a gano alamu shine ɗabi'un waɗanda suke cikin addinin musulunci. Ina fata an gane. Sannan kuma wa muzhirul iman, ɗabi'u su ne abin da suke bayyana imani. In kana neman abin da yake bayyana imanin bawa, to ɗabi'unsa suna ciki. Wa dalilul ihsan, kuma dalili ne da ke nuna cewa wane yana cikin mutane masu kyautatawa. Fa inna aqidatul mu'min fi qalbihi. Malai ya ce domin aqida ta mumini a cikin zuciyarsa take. Ba haka ba ne? Ka isa ka iya gano aqidan wani daga waje? Aqidar dan adam tana ina ne? Zuciyarsa. Dan haka mumini shi aqidarsa a zuciyarsa take. Wa ta'abbuduhu li rabbih yuzhiru fi ba'd al-awqat duna ba'd. Bautan da bawa yake yi ga ubangijinsa A waɗansu lokuta yana iya bayyana su, a waɗansu lokuta kuma baya bayyanawa. Yanzu muna bautan Allah ta hanyar sallolin farilla. A ina muke yin su? A bayyane. Amma lokacin da za ka yi sallanka da dare, da Allah da ka so wani ya ganka lokacin da kake yi, da ka ɓoye shi. Kuma ibada ne. In Ramadana ta shiga, in kana azumi, da ka ɓoye wani kana azumi? Bautan Allah kake kuma za ka bayyana. Amma yanzu dan ka ɗauki azumin Litinin ko Alhamis ko wani abu mai kama da haka, sai ka zo kana bayyana cewa yau kana azumi, ba za ka yi wannan ba. Wani lokaci za ka iya addu'a, jama'a wani yana iya jinka, amma da Allah duk abu da kake da buƙata da ka roƙi Allah ne kake iya bayyana wa mutane su san kana addu'a kan wannan abu. To bautan Allah da bawa yake yi a wani lokaci yana zama bayyananne, a wani lokaci kuma mutum baya bayyanawa, shi da kansa ma ya fi so ya ɓoye. Malam ya ci gaba da cewa wa qad yakunu ma'zuran fi tarki kathirin min al-ibadati bi khilafi al-akhlaq. Sannan shi dan adam yana iya zamowa mutumin da za a yi masa uzuri, a kawar masa da kai, fi tarki kathirin min al-ibadati, akan barin da yawa daga cikin waɗansu ibada, waɗansu ayyuka na ibada da yawa mutum yana iya barin su kuma Allah ya ƙyale shi, a yi masa uzuri akan wannan, bi khilafil akhlaq, sabanin ɗabi'a. Halayya, idan mutum ya bar ɗabi'u da yawa, ko ƙwaya ɗaya mutum ya bari, ba a masa uzuri akai. Fa innaha tatajalla fi mu'amalatil mu'mini, domin su ɗabi'u suna bayyana ne a cikin mu'amala na mumini, wa sulukihi, da kuma tafarkin da yake gudanar da rayuwarsa, fi sa'iril auqati wal amakini wal ahwal, a cikin sauran lokuta da wurare da halayyen da ya tsinci kansa a ciki. Wala uzra fi takhallufi anha, da haka babu uzuri ga mutumin da ya zamo ya watsar da wasu ɗabi'u daga cikin ɗabi'un da aka ɗora masa, aka ce masa ya kiyaye. Kenan babu uzuri cikin me? Cikin yin ƙarya. Babu uzuri cikin yaudara, ba uzuri cikin ha'inci, ba uzuri cikin rowa. Ina fata an fahimta. Da duk waɗannan abubuwa wanda suke ɗabi'u ne, ba uzuri a kansu. Kenan a nan za mu fahimci ɗan adam matsayinsa tana bayyana ne ga mutanen da yake raye da su gwargwadon ɗabi'ansa. Aƙidan mumini, ga shi malam ya faɗa mana a ina yake, a cikin zuciya. Ibada da ɗan adam yake yi a matsayinsa na musulmi, a wani lokaci ne yake bayyanawa, a wani lokaci kuma fa zai ɓoye. To menene abin da yake na ɗan adam da zai fito fili a gan shi, a kalle shi, kuma a gano waye shi? Shine ɗabi'arsa. Ina fata an fahimta. Ba zai yi misali kowane lokaci kai a cikin ɗaura fuska kake, kullum a cikin fuskanka a murɗe, a murtuke, sannan kuma ka ce ai kai zuciyanka a wanke take ba. Zai yiwu? Ba gaskiya ba ne. Da haka abin da yake bayyana da shi yasa Bahaushe yakan ce wai labarin zuciya a tambaye fuska. In ka ga mutum fuskansa a ɗaure, to ka san yana cikin damuwa. In ka ga mutum fuskansa a sake, to ka san zuciyarsa tana cikin me? Tana cikin kwanciyar walwala. Ina fata an fahimta. Shine malam ya ce to a hakamun nasi, hukunce hukuncen mutane, innama tajri ala tadayyun rajuli wa salahihi bi akhlaqihi, tana gudana ne kawai a bisa tsarin rayuwar mutum da kuma kyautatuwan ɗabi'unsa. A nan ne ake hukunta mutane. Duk wani abin da aka hukunta wa ɗan adam, to akan wannan yake, tsarin rayuwarsa da kuma ɗabi'unsa, kyautatuwan ɗabi'unsa. Malam ya ce bal ta ta'adda zalika ala wajhil khata'i, wannan yakan kai ga ya haifar ga wannan, ya kai zuwa ga fuska na kuskure.
Fa inna unathan, mala ya ce domin waɗansu mutanen, kathirin, da yawansu, ya hukumuna ala sihatid dini, suna hukunta ingancin ingantuwan addini, alladhi yu'minu bihi al-insan, wanda mutum yayi imani da shi, min khilali sajayahu wa mu'amalatihi. Suna lissafa shi, suna hukunta shi ne a tsakanin halayensa da mu'amalansa. Kenan ɗabi'unsa, sajaya su ne ɗabi'a, a bisa ɗabi'unsa da kuma mu'amalansa. Lidha, mala ya ce saboda haka, fa nahnu muhtajuna li tarbiyati anfusina, saboda haka kenan mu muna da buƙatuwa zuwa ga mu tarbiyyantar da kawunanmu, wa auladana, da ƴaƴanmu, wa sa'iril muslimina, da sauran musulmi, ala makarimul akhlaq, akan ɗabi'u masu girma, tunda da su ne ake iya ganowa ne menene matsayinsa a addini. To kenan wajibi ne mu kowa a ƙashin kansa ya fara tarbiyyantar da kansa, ya zama mai kyawawan ɗabi'u, ɗabi'u na girma, ya ɗora iyalansa a kai, sannan ya yi iya ƙoƙari wajen ganin al'umman musulmi ma ya ba su gudumawa wajen ganin sun ɗora akan ɗabi'u na girma. Min huna, mala ya ce to a nan ne ja'a hadhal kitab, wannan littafi ya zo, allazi sammaituhu, wanda na sanya masa suna Khuluqul Mu'min, ɗabi'u na mumini, liya'khudha bi ummatina ila makarimul akhlaq, dan littafin yayi riko ga al'ummar mu zuwa ga ɗabi'u na girma, wa jalilul fada'il, da kuma falaloli waɗanda suke ma maɗaukaka, wa tayyibul khisal, da kuma sifofi tsaftatattu. Wa min alwafa'i, malam yana daga cikin, ya ce yana daga cikin cikawa, an akhussa bizikri wa taqdir, kenan ya zamo na yi cika alƙawari, ko ka ce kusan dai hakan dai zai zama fassarar da Hausa, kamar mutumin da ka amfana da shi akan da abin da ya kamata kai ma ka amfanar. Ina fata an fahimta, shine abin da yake nufi. Yana daga cikin alwafa, kamar cika wani alƙawari, an akhussa bizikri wa taqdir, in keɓance ta hanyar ambato da girmamawa, wa du'a, da yin addu'a, adda'iyatul Islami, ga mai kiran nan zuwa ga musulunci, alkabir, mai girma, al'allama, babban malami, Muhammad al-Ghazali, wanda yake shine Muhammad al-Ghazali as-Saqa, sahibu kitabu Khuluqul Muslim, wanda shi Muhammad al-Ghazali yana da littafi mai suna Khuluqul Muslim, ɗabi'un musulmi. Shi kuma malam sai ya rubuta nashi, ya sa masa suna Khuluqul Mu'min. Malam ya ce me yasa ya zamo kaman alƙawari ne a kaina in cika wannan alƙawarin na ambato da girmamawa da addu'a ga shi Imam Muhammad al-Ghazali? Shine ya ce wallazi istafattu minhu kathiran, shine wanda na fa'idantu da shi da yawa. Wa man alladhi la yastaqi min hadha an-nahar, nahar al-fayda, wanda shine ba wani wanda zai shayar daga wannan, waye zai iya shayarwa daga wannan korama mai girma? Bi ma'ana shi Muhammad al-Ghazali, wannan littafi da ya rubuta Khuluqul Muslim, ya sa in mutum zai yi rubutu akan abin da ya shafi ɗabi'u, to ƙalla ma ka samu wanda ba zai shiga ya samu wani abu daga cikin wancan littafi nashi ba. Wa ma hadha, tare da wannan, fa innani hawaltu fi kitabi hadha, ya ce na yi ƙoƙari cikin wannan littafi nawa, suluka tariqatun ukhra, in bi waɗansu hanyoyin na daban, fi ardi akhlaqil islam, wajen bijiro da ɗabi'u na musulunci, qad takunu aisara wa awdah, wanda a tsarin da na bi zai iya zama ya fi sauƙi kuma ya fi fitowa fili. Wa rakastu fiha sihami, wanda na dasa kifiya na akanta, kenan abin da na kafa wa kaina ƙa'ida kuma ba zan sauka akai ba, shine waɗannan ƙa'idoji da malam zai rubutu. Na hawa shine kamar misalin na farko, ya ce bayanu haqiqatu khuluqul ladhi ashrahu. Na farko, duk wata ɗabi'a da zan yi zo in yi bayani a dan yi sharhi, ƙarin bayani a kanta, to zan bayyana mecece ita. Ina fata an fahimta. Kenan kowace ɗabi'a in ya zo kanta sai ya yi sharhi a kanta, ya bayyana ta kafin ya yi sharhi a kanta. Abu na biyu daga cikin abubuwan da ya ɗora wa kansa cewa lallai ya lizimta wa kansa da ya kiyaye a cikin littafinsa shine fadlu hadhal khuluq. Kowane ɗabi'a in ya zo kanta sai ya faɗi falalan da ake samu in aka kiyaye ta. In ya zo maganan gaskiya, zai faɗi falalan gaskiya, amana zai faɗi falalan amana, kyauta zai faɗi falalan kyauta, kaza zai faɗi falalanta. Ina fata an fahimta. Na uku, kaunul khuluqul Mahmud baina khuluqaini dhamimaini, shine kasantuwan ɗabi'a abin yabo tsakanin waɗansu ɗabi'u guda biyu abin zargi. Kana iya samun ɗabi'a, wannan ɗabi'a mara kyau ce, wannan mara kyau ce, amma a tsakaninsu kuma za ka iya fitar da wata ɗabi'a mai kyau. Ina fata an fahimta. To zai riƙa irin fitar da wannan bayani. Anwa'u hadhal khuluq, sannan kuma zai riƙa fayyace nau'i na wannan ɗabi'an da ya zo kanta zai magana a kanta, wannan halin. Sannan mazahiru hadhal khuluq, duk ɗabi'a, wani hali da ya zo zai magana a kansa, zai yi bayanin mabayyanin wannan abu, wannan halin menene mabayyaninsa, mazhar ɗin shi kenan. Abu na shida, naqidu hadha al-khuluq wa ilajihi, abin da yake iya zuwa ya warware wa mutum wannan kyakkyawan ɗabi'a da kuma hanyar da ake yi magance wannan matsala in matsala ta shiga ciki. Kenan abu kaza yana warware ta, yana lalata, ya warware wa mutum, ya zama yanzu bai daga cikin masu wannan ɗabi'a. To idan haka samu haka, menene kuma zai zama magani da zaka koma ka ci gaba da tafiya a rayuwa akan wancan ɗabi'a ta kyakkyawa? Malam zai riƙa yin wannan a kowane gaba na wata ɗabi'a in ya zo. Na bakwai, dab'u shubuhatin lati tuhitu bi ba'd hadhihi al-akhlaq. Malam zai riƙa ƙoƙari wajen tunkuɗe duk waɗansu shubuhohi wanda suka kewaye wannan akhlaq, khuluq ɗin da ya zo yake magana akan ta, wannan ɗabi'a, wannan hali da yake magana akai. To in akwai wata shubuha da take iya shiga ciki, to zai yi ƙoƙari ya tunkuɗe ta. Abu na takwas, zikiru khulasatin an ilmin akhlaq. Sannan kuma zai ambaci waɗansu keɓantattun dalilai game da, a zai ambaci wasu abubuwan da aka tsamo su daga cikin ilimin wannan ɗabi'a da hali da ya zo yake magana a kanta. Abu na tara, bayanu khasa'is al-akhlaq fil islam, bayani akan ababen da suka keɓanci ɗabi'u, halayya a cikin musulunci, wa darajatuha, da matsayinsu, wa sababud dafi'u ilaiha, da kuma sababin da zai ke tunkuɗa mutum zuwa ga ya kai ga waɗannan irin ɗabi'u ɗin. Malam ya ce to wa bittali, a kuma abin da ke biye da wannan, fa inna hadhihi al-masail as-sabiqa, waɗannan matsaloli da suka gabata da malam ya lissafo su guda tara, wanda ya ɗora wa kansa cewa duk wata kowace wani hali da ya zo zai magana akai sai ya kawo ya jera waɗannan abubuwa akai. To tare da haka, qad adafat mawadi'a lam tuzkar fi kitabi khuluqul muslim. Yace haƙiƙa zai iya jingina ta zuwa ga waɗansu mawdu'ai, waɗansu gurbi wanda ba ambata ba a cikin littafi na khuluqul muslim. Wa rubbama lam yufsahi anha fi tasanif al akhlaq. Wani abun ma zai iya yiwa wanda malam zai zo yi magana a kansa, wanda inda zaka ɗauki littafan da aka wallafa su akan ɗabi'u, ba za ka ga an yi bayani akan su ƙarara ba. Wal adab, littafan da aka yi rubutu a kansu da abin da ya shafi adab, bi hadha al manhaj, da irin manhajin da shi malam ya zo da shi. Kenan kamar dai malam yana so ya bayyana mana wannan littafi nashi ya zo da wani tsari da ya bambanta da sauran littafan da aka yi rubutu akan matsalan da ta shafi irin wannan. Ya zo da waɗansu mumayyizat da khasa'is. Wa hadha al-musannaf zakara jumlatun min al-akhlaq. Mala ya ce wannan mawallafi ya ambaci da yawa daga cikin akhlaq, su ne halaye, Wastafada fiha, sannan kuma ya kuɗa ya kutsa a cikin su, lam tukhassa bizikri fi kitabi Khuluqul Muslim, wanda ba a kutsa ba a keɓance ambato a kansu ba a cikin littafin Khuluqul Muslim. Li'alla allal imama, mai yiwa shi imam shine Muhammad al-Ghazali mai Khuluqul Muslim, iktafa bil isharati ilaiha faqat, shi ya takaitu ne kawai, ya wadatu akan yin ishara zuwa ga wannan hali din, amma bai tattauna akan sa ba. Min hadhihi al-akhlaq, daga cikin irin waɗannan halayya, ɗabi'u ɗin wanda ba sa cikin waɗancan da yawa daga cikin waɗancan littafai, ko an kawo su amma ishara ba tare da an yi bayani ƙarara a kansu ba, ga wanda malam ya lakhaso su. Kamar na farko malam ya ce akwai ash-shaja'a, jarumtaka. Jarumta ɗabi'a ce, hali ne, kuma kyakkyawan hali ne. Ragwantaka ba hali ne mai kyau ba. To shi malam mai Khuluqul Muslim bai tattauna akai ba. Shi ko a nan shine malam yana daga cikin abin da ya zabo ya sanya yayi magana akai. Al-ithar, fifitawa, shine ka iya fifita buƙatan wani ko al'ummarka akan naka. Al'adlu, adalci, kishiyansa shine me? Zalunci. Kishiyan ithar kuma fa? San kai, ananiya. At-tasamuh shine daga kafa, rangwame. Ina fata an fahimta. Ga abu ne naka, kana da daman iyanin da a zo, amma ka iya haƙuri a tsaya, kai ka tsaya daga nan, wancan shi ya matso nan, a bisa a cikin mu'amala shine tasamuhi, musamaha kenan. An gane? Sai al-ihsas, shine ji a jiki. Abu na shida, talaqatul wajhi, sakin fuska, wanda kaga aikin lada ne da hadisai da yawa daga manzon sallama akan haka. As-sitru, sitirtawa, rufe asiri kenan ko. Al-ghira, kishi, yana cikin abin da aka rasa a al'umman maza da mata ko. Kishin addini, kishin iyali, kishin ƴan uwa, kishin kaza ko, da yawa an rasa. Allah ya shiryar da mu. Alwara'u, tsantsaini. Tsantsaini shine alwara'u. Abu ko kyauta aka kawo maka, sai ka tsaya ka tukunna ka ji wannan kyautan daga ina ta zo. Tsantsaini wajen shigan hanyar shigan kuɗinka, tsantsaini wajen hanyar fitar da shi. Ina fata an fahimta. Hatta cikin tufafi da abin hawa da waye da waye duka ana buƙatar alwara'u. Iltimasul azar, neman uzuri wa ɗan uwanka, yana cikin shi ma abin da aka rasa a yau. Mutum kun shekara 20 da shi bai taɓa maka wani mummunan abu ba, amma rana ɗaya ya maka kuskure ɗaya a ranar kawai sai ka manta, ka gagara masa uzuri. To duk da mu ji bayani a kansa. Arrifqu, sauƙi, shine sauƙaƙawa a cikin mu'amala. Manzon sallama ya ce babu wani gidan da sauƙi zai shiga cikin gidan ba ce sai Allah ta'ala ya yi a gidan albarka. Ba gidan da Allah ya ɗauke sauƙi a gidan face sai gidan ya zama marashin albarka. To duk wanda ya rasa arrifqu a cikin mu'amalansa, shi kansa wahala zai yi ta sha, ko mutane za su ƙi shi. At-tanafusu fil khair, yin gasa a cikin alkhairi. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuna, shine an-nishat. Malam ya fassara abin da yake nufi da at-tanafus fil khair shine an-nishat, yin aikin alkhairi din da nishadi. Domin in babu nishadi ma ta yana da ku yi tseren? Ai gasan ba zai yi ba. At-tawaddud, ƙauna. Duk inda musulmi yake, daga cikin alamarsa shine a samu yana ƙaunan ɗan uwansa musulmi. At-tawabi'u na 14, at-tawabi'u, ƙanƙan da kai. Ko da kana ganin ka kai wani matsayi akan wane, Amma in aka zo kana magana da shi, kar ka riƙa nuna masa izza, ka riƙa mu'amalantarsa kamar kai da shi matsayi ɗaya kuke, tare da shi ya san matsayinku ba ɗaya ba, kuma kai ma ɗin ka san hakan, amma dai ka risinar da zuciyarka don ya fahimce ka, ka fahimce shi. Na fata an gane. Na 15, al'adabu, ladabi. Na 16, az-zuhudu, gudun duniya. Shine duk abin da zai shagaltar da kai akan neman lahira, to sai ka watsar da shi, shine zuhudu. Ina fata an gane. Na 17, al-istiqama, daidaituwa, babban aiki kenan. Allah ta'ala har manzon sallama ya dai masa magana akan istiqama, ya ce fastaqim kama umirta. Wannan tana cikin ayan da tafi kowanne tsanani ga manzon Allah sallama. Yana cikin abin da ya sa shi ya furfura tun da wuri. Kafin sawoyinsa su yi furfura, shi ya riga su furfura. Al-ijabiyya shine abin da za ka yi ka riƙa samun jawo hankali da tunanin ‘yan uwanka zuwa gare ka. Na 19, al'ana, shine hankali, ko ka ce nutsuwa, suna kama da juna ko? Ai na ga bai wuce sati nawa ba ma mun yi magana akan hadisi akan shi ko a kudu ba. Kuma mun karanta shi ma a cikin Tariqus Salihina. Eh, mun karanta. Ko an manta ne? Oho. Na 20, an-nizam, tsari. Mutum ya zama mai tsari. Duk mutumin da yake rayuwa ba tsari, ba zai abubuwansa da yawa za su lalace, ba zai riƙa cimma nasara ba. A lokacin da Allah ya taimake ka kai shekarun da ka balaga, in kafin ka balaga akwai wauta, to lokacin da ka zama ka balaga, to ya kamata ka fara yi wa kanka tsari tun daga nan. Yanzu tun da na kai wannan matakin ba, akwai abubuwa da ya kamata dan fuskanta a rayuwana da kaza da kaza, to sai ka musu tsari. Ka balaga, to yanzu ka fara buƙatan ka samu abokiyar rayuwa, to sai ka yi wa kanka tsari. Zuwa yaushe ya kamata in samu abokiyar rayuwa? Wasu matakai ne a gabana zuwa ga in same ta, ta yadda zan rayu da ita ba tare da na kuntata mata ko na shiga hakkinta ko na saba wa Allah ko kaza ko kaza ba. Tsari ne. Daga lokacin da ka yi aure, akwai abin da zai biyo baya da ake tsammani, shine me? Haihuwa. To sai ka fara yi rayuwa tsari. To yau in aka ce matanka ta haihu, ya da kai ka saka ta hakkin abin da ka haifa, ka kiyaye wannan amana. Ina fata an fahimta. Idan matan ta haihu, to sai ka fara tsarin yanzu yaron nan wani mataki ne zan tsara masa a rayuwa wanda zan iya cin nasara wajen tarbiyyarsa da taimakon Allah. Haka dai da sauransu. Wannan ba a babin misali ne. Sai athabat, tabbatuwa. Duk abin da kake kai kyakkyawa na alkhairi, to tabbatuwa akan wannan abin yana daga cikin ɗabi'u kyawawa. Ina fata an fahimta. Ya zamo yau kana can, yau ka zama wannan kalan, gobe ka zama wancan kalan, to wannan alama ce na mutum bai da tabati. In dai abu alkhairi ne, to duk buga wanda za a yi kana nan a kansa. Idan baka da sabati, to ayyukan alkhairi da kake da yawa mutane sai sun fitine ka rabu da shi. Matanka a gida ita kanta in baka da sabati sai ta cuce ka. Yanzu da ka auri mata a farko saboda santin soyayya, ko ba zama bai bi jiki an fara rikici ba, da ka riƙa kawo mata abubuwa da sunan kana kawo mata kana samun lada. Ko har ma da ka ji mutum ya ce maka, ai mu yanzu kullum muna sadaka. Lokacin ya ɗiban santin soyayya. Eh, kullum dai koma gida da dan saya, dan aje a saya mata yogurt, dan sai apple, a sai kanama, a sai waye, a sai waye ne, ai sadaka ne. Eh, wani ma har hadisi dai faɗa maka, ai manzo sallama ya ce ai Har abin da ka bayar wa matanka ta sa a bakinta, Allah zai baka ladan sadaka. Da haka mu yanzu ba aikin manza muke yi ba. To amma an ta fara fito masa da tsiyataku, bayan an fara jin jiki kuma, daga nan sai ya fara mai, oh, tsiyaciya ba zan kai ba. To bai samu.